A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun littafin ta'alimi wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Kamar yadda kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu wanda yake ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku karatun littafin addinin Musulunci. Kafin malam ya fara wannan karatu, zai buɗe mana da addu'a kamar haka. Allah gafarta malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghfir li dhunubi wal walidayya.
Amin.
Warhamhuma kama rabbayani sagira.
Amin.
Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat.
Amin.
Wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi'i bainana wa bainahum bil khairat.
Amin.
Rabbi ghfir li warham wa anta khairur rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim.
Amin.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wa hukiya an shayhi Shamsul A'immatil Alhalwani rahmatullahi alaihi.
Na'am.
An yi hikaya ga Shehu Shamsul A'immat rana na jama'a Alhalwani, wato Alhalwani mai sai da alewa, jin Allah tabbata a gare shi.
Na'am.
Annahu qala, cewa ya ce, inna ma nilta hazal ilmi bitta azimi, cewa na samu wannan ilimi ne saboda girmamawa.
Na'am.
Fa inni ahaztul gada ahaztul kagada, cewa ni na yi riko da wayan gari, illa bidda harati, sai da tsarki. Wa shehul Imam, shehul Imam Shamsul A'immati rana na jama'a As-Sarhasiyu rahimahullahu ta'ala, As-Sarhasi jin Allah tabbata a gare shi.
Na'am.
Kana mabduna, ya kasance na ciwon ciki. Wa kana yukarriru, ya kasance na kokoma fi lailatin da dare. Fatawadda fi tilkan lailati, yana alwala a wannan dare 17 marratan, so 10. Li'annahu, cewa shi kana la yukarriru illa bi daharati, ya kasance bai kokoma sai da tsarki.
Na'am.
Wa haza, cewa wannan, li'anna ilma, cewa ilimi nurin haske ne, wal wudu'u nurin, alwala haske ne, fa yazdadu nuril ilmi bihi, sai hasken ilimi ya daɗi da shi. Wa min ta'zimil wajibi, akwai daga girmamawan wajibi, Allah ya madda rijilahu, kar ya tsawaita kafan shi, ilal kitabi, zuwa littafi, wato kar ya miƙe kafan shi kenan a gaban Qur'ani.
Na'am. Na'am.
Waya da'u kutubu tafsiri fawqa sa'iril kutubi ta'azima.
Na'am.
Wato ya ɗora littafai, ya ɗora Qur'ani a saman sauran littafai.
Na'am.
Wato ba ɗora ma Qur'ani littafai haka.
Na'am.
Wala ya da'u alal kitabi shay'an ahara, kai da ɗora wani abu akan littafi. Wa kana ustazu na shehul Islam, malami na kasance tsoho a musulunci, Burhanuddin, mai hujja a cikin addini, rahimahullahu ta'ala, jin Allah tabbata a gare shi, ya haki yayi hikaya an shehi daga shehi alil mashahihi, daga shehunne, anna faqihan, cewa malamin fiqihu, kana ya kasance wa da'al mihbarata alal kitabi, yana ɗora littafi, yana ɗora tawada akan littafi.
Na'am. Na'am.
Faqala lahu, ya ce mishi bil farisiyyati, da farisanci, barna ya ba tir da halinka. Wa kana ustazuna alqali al-imamu al-ajallu fahar islam.
Na'am.
Ya kasance malam alƙali shugaba mai girma, mai alfahari a cikin musulunci, al-ma'arufi, abin sani, bi ƙali hana da ƙali hana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Rahimahullahu ta'ala ya ƙul, jin Allah tabbata a gare shi, yana cewa illam yurid bizalika, in bai yi nufi da wannan haka ba, istihfafa, walaƙanta ba, fala ba asabi, babu laifi da shi. Wal'ula, abin da ya fi, an ya taharraza anhu, ya tsare daga gare shi. Wa min ta'azimil wajibi, akwai daga girmama wajibi, an yi jawwi da kitabal kitaba, ya kyautata littafin rubutu. Wala yi karmidu, Kar ya cakuɗa rubutu, waya turkal hashiya ta ya bar gefe, wato kamar nan kenan.
Na'am.
Illa inda lalura, sai dai dan lalura. War'a Abu Hanifata rahimahullahu ta'ala, naga Abu Hanifata jin kala tabbata a gare shi, katiban yana rubutu, yuqarmidu fil kitabati, yana cakuɗa rubutu. Faqala, ya ce mishi: lima tuqarmidu haddaka, me yasa kake cakuɗa rubutu? In ishta tamdam, in ka rayu za ka yi nadama, wa in mutta tushtam, in ka mutu za a zage ka. Ya'ani iza shihita wa da'ufa basarika nadimta ala zalika, abin nufi idan ka tsufa, idan ka yi rauni, za ka yi nadama akan haka. Wa huki an shehil imam, an yi ka da shehil imam Majiduddin, wato ginshiƙin addini.
Na'am.
As-Sarjaki, ismul mawdi'ul makan.
Na'am.
Annahu qala, cewa ya ce: maƙar madina illa nadimna, ba mu zama muna cakuɗa rubutu ba sai mun yi face mun yi nadama. Wa man tahabna illa nadimna, ba mu cakuɗa rubutu ba sai mun yi nadama. Wa ma lam nuqabila, ba ma fuskanta, illa nadimna, face mun yi nadama. Ya'ani abin nufi an yakuna, ya zamo taqdi'ul kitafi, yanki yanki littafi, murabba'a, wato kusurwa kusurwa. Fa innahu, cewa shi taqdiwa Abi Hanifata rahimahullahu, Abi Hanifata jin Allah tabbata a gare shi ya yanke. Wa huwa aisar, shine mafi sauƙi, ilar rafa'i, zuwa ɗauka, wal wada'i, da ijewa, wal mudala'ati, wato da karatu. Wayan bagi, ya kamata Allah ya kuna, kar ya zama fil kitabi, a cikin littafi, shi wani abu min al humrati, daga ja, wato ba su ana rubutu da jambiro.
Na'am.
Fa innaha, cewa ita sani'ul falasifati, aiki ne na falasifawa.
Na'am.
La sani'us salafi, ba aiki ne na mutanen gari ba.
Na'am.
Wa min mashahina, akwai daga shehunanmu, man kariha isti'mal al murakkabil ahmari, kin rubutu da jambiru.
Na'am.
Sai dai idan an yi rasuwa ne ake rubuta wa da jambiru.
Na'am.
Wa min ta'zimil ilmi ta'zimin shiraka'i, akwai daga girmamawan ilimi girmama abokin karatu, fi dalabil ilmi, cikin neman ilimi, wa daras, da darasi, wa man yata'allamu minhu, da wanda yake sanarwa daga gare shi. Wa tamalluqu mazmumun, azarbabi abin zargi ne, illa fi dalabil ilmi, sai a neman ilimi. Fa inna wuce shi yan bagi, ya kamata da ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, an yastami al ilma, ya ji ilimi, wato ya saurara, wal hikamati, da hikima, bit ta'azimi, da girmamawa, wal hurmati, da alfarma.
Na'am.
Wa in sami al mas'alata al wahidata, idan ya ji mas'ala ɗaya, aw al kalimati al wahidata, ko kalma ɗaya, alfa marratin, sau 1000. Kila an ce man lam yakun ta'azimu, wanda bai zama yana girmama shi ba, ba da alfa marratin, bayan 1000, ka ta'azimihi, kaman ya girmama shi, fi awwal marratin, a farkon marra. Falaysa fi ahlil ilmi, bai zama ga ma'abota ilimi ba. Wayan bagi, ya kamata da ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, Allah ya hatara nau'i ilmi bi nafsi, kar ya zaɓa nau'in ilimi da kanshi, bal ba haka ba, yufawwila amrahu ila al-ustazi, ya fawwala al'amarin shi zuwa ga malami.
Na'am.
Fa innal ustazi, cewa malami, qad hasala lahu tajaribu fi zalika, hakika ya tabbata a cikin wannan jarabu. Fakana arab, ya kasance mafi sani, bima yanbagi li kulli ahadin, da abin da ya kasance ga kowane ɗaya, yake kamata kowane ɗaya, wa ma yaliqu bi ɗabi'ati, da wanda ya rataye da ɗabi'an shi. Wa kana shehul imam, malam shehu ya kasance al'ajalli, mai girma, al'ustaz, malami, Burhanuddin, mai hujja a cikin addini, ya ƙule yana cewa kana ɗalabatul ilmi, ya kasance neman ilimi, fi zamanil awwal, a zamanin farko, yufawwiluna umurahum fi ta'allumi ila ustazihim, suna fawwala al'amarinsu a cikin ilimi zuwa ga malamansu.
Na'am.
Fakanu yasiluna, sun kasance suna saduwa, ila maqasidihim, zuwa manufofinsu, wa muradihim, da abin nufinsu. Wal'ana, yanzu, ya hataruna, suna zaɓa, bi anfusihim, da kansu. Fala ya hasilu, ba sa saduwa, maqasudu, manufansu, ila minal ilmi, daga ilimi, wal fiqh, da fiqhu. Wa kana ya haki, ya kasance yana hikaya, anna Muhammad ibn Isma'il al-Buhara rahimahullahu ta'ala, cewa Muhammad dan Isma'il sun tafi Buhara, Jin Allah tabbata a gare su.
Na'am.
Kana bada'a bi kitabis salati, ya kasance ya fara da littafin sallah, ala Muhammad bin al-Hasani, a bisa Muhammad dan Hassan. Faqala lahu, sai ya ce a gare shi Muhammad rahimahullahu ta'ala, Muhammad jin Allah tabbata a gare shi, izhab wa ta'allam ilmal hadis, je ka nemo ilimin hadis, lima ra'a anna zalikal ilma, da abin da ya gani a cewa wannan ilimi al-yaqu bi dabi'ihi, ya rataye da ɗabi'an shi. Fada laba ilmal hadisi, sai ya nemi ilimin hadisi, fassara fihi muqaddima, ya zama a cikin shi mai jagora, ala jami'il a'immatil hadisi, a bisa dukkan shugabannin hadis.
Na'am.
Wayan bagi da ɗalibin ilmi, ya kamata ga mai neman ilimi Allah ya jilisa qariban min al-ustazi inda sabaqi bi ghairi laluratin, kar ya zauna kusa da malami nan ga fara karatu ba tare da wani lalura ba. Bal ba haka ba, yan bagi ya kamata an ya kuna bainahu, ya kasance a tsakanin shi wa bainal Ustaz da malamin shi, qadaril qausi, gwargwadon qausi, wato da ɗan tazara ke.
Na'am.
Fa innahu aqrabu, cewa shine mafi kusanci ila ta'azimi, zuwa girmamawa.
Na'am.
Wayan bagi ya kamata li ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, an ya hatar rize, ya kiyaye anil ahlaqi zamimati, daga ɗabi'o'in nan na alƙawurra, daga ɗabi'o'in nan na zargi.
Na'am.
Fa inna kilabun, cewa ita karnuka ne, ma'ana wuyatin na ma'ana. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tadwilul mala'ikatu baitan fihi kalbin aw suratin, mala'iku ba sa shiga cikin gidan da yake akwai kare ko sura.
Na'am.
Wa inna ma yata'allamu al-insan, cewa ana sanar da mutum bi wasidatil maliki, a tsanin nan na mulki, wal ahlaquz zamimati, dabi'o'in nan na zargi, tu'rafu fi kitabil ahlaqi, an sani ne a cikin littafin ahlaqi.
Na'am.
Wa kitabuna haza, da littafin mu wannan, la yahmilu la yahtamilu bayanaha, ba ta ɗauke da bayaninta. Wal yahtarizu, ya tsare hususan keɓe, an takabbur, daga girman kai. Fa ma'a takabbur, akwai tare daga girman kai, la yahsilul ilmi, ba tabbata ilimi. Ƙila an ce al ilmi, ilimi harbin yaƙi ne, lil fatal ma'ali, ga saurayi maɗaukaki.
Na'am.
Kasaili, kamar takobi, harbin yaƙi, lil makanil ma'ali, lil makanil ali, da wuri maɗaukaki.
Na'am.
Wakila an ce bi jiddin, da ƙoƙari, la bi jiddin, ba da ƙoƙari ba, kullum majidin, dukkan mai ƙoƙari zai samu. Fa hal jaddin, shin mai ƙoƙari, bila jiddin, ba da ƙoƙari fa, bi majidi zai samu? Kaga sai an wahala kenan.
Na'am.
Fa kam abdin ya qumu maqama wurrin, wa kam wurrin ya qumu maqama abdin.
Na'am.
Fa kam abdin, da yawa bawa, ya qumu maqama wurrin, yake tsayuwa a matsayin ɗa.
Na'am. Na'am.
Wa kam wurrin, da yawa ɗa, ya qumu maqama abdi, yake tsayuwa a matsayin bawa. Fasal ya zo rabe mana fil jiddi, cikin ƙoƙari, wal muwazabati, da muwazaba, wal himmati, da yimma, sun malabid da sannan ba makwaminal jiddi, da ƙoƙari, wal muwazabati, da muwazaba, wal mulazamati, da lazimta, li ɗalibil ilmi, ga mai neman ilimi.
Na'am. Na'am.
Wa ilayhi al isharatu, nuni na gare shi, wato ishara kenan, fil qur'ani, a cikin qur'ani, bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah madaukin sarki, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗannan da suka yi ƙoƙari wallahi za mu shiryar da su ga tafarkin mu.
Na'am.
Wa qauli ta'ala, faɗin Allah madaukin sarki, ya Yahaya wuzul kitaba bi quwwatin, ya kai Yahaya ka riƙi littafi da ƙarfi.
Na'am.
Wa qad qila, haƙiƙa an ce, man talaba shay'an, wanda ya nemi wani abu, wajadda, ya ƙoƙari, wajadda zai samu. Wa man qara'a libaba, wanda ya ƙwanƙwasa ƙofa, walajja, ya zurfafa, walija, za a buɗe mai.
Na'am.
Wa qad qila, haƙiƙa an ce, bi qadri ma tatamanna, gwargwadon abin da ya sha wuya, tanalu ma tatamanna, zai samu abin da yake guri.
Na'am.
Ƙila an ce ya hataji fit ta'allimi, ya buƙata a cikin ilimi, wal fiqihu, da fiqihu, ilal jiddi, zuwa ƙoƙari, salasatin uku: al muta'allim, mai neman sani, wal Ustaz, da malami, wal ab, da uba, in kana fil ahaya, in sun kasance suna raye. An shadani shehul Imam, malam Shehu Imam ya yi waƙe, al Imam mai girma shugaba, al Ustaz malami, sadididdin, katankan addini, Ashiyaraziyu, wato mutumin Shiyaraziyu.
Na'am.
Ashiyaraziyu rahmatullahi alaihi, jin Allah tabbata a gare shi.
Na'am.
Lil Imam Shafi'i, ga Imam Shafi'i.
Na'am.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a nan ne muka zo madakata na wannan karatu na ta'alimi, sannan ku saurare mu na ci gaban wannan karatu da za mu kawo muku. Kurakuran da muka yi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah shi yafe mana. Allah sa kuma wannan karatu ya amfani dukkan yan uwa musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu.